أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke na cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 5 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Yau kuma shine jajiberan wannan shekara. Muna marabtar ƴan uwanmu baƙi da suka zo daga Kano, ƙarƙashin jagorancin ciyaman na Sautul Haq, Alhaji Bello, Alhaji Muhammad Bello Talha, tare da ƴan uwa da suke tare da shi, su Malam Alƙasim, so Alhaji su Malam Nura, ga kuma Sheikh Hamis Nasiri, ga Malam Nura Liman, ga Malam Nura Ali Ahmad, ga Alhaji Rabi'u Shu'aibu, da ƴan uwa ne da suka rako, ga Malam Aminu. Muna musu barka da zuwa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa musu wannan tattaki a cikin mizanin su na kyawawan ayyuka, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yadda suka zo lafiya kuma su koma gida lafiya. Don haka daga an gansu an san cewa tafsiri ya zo ƙarshe. Saboda haka suna yi wa wannan majalisi albishir cewa tafsiri na bana an zo jajibere. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana wannan lokacin lafiya. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sune waɗanda suke bayar da abin da suka bayar, zukatansu suna cike da tsoro cewa lalle su masu komawa ne zuwa ga ubangijinsu. Jiya mun tsaya akan wannan gaba, wa qulubuhum wajila, suna bayar da abin da suka bayar na dukiyarsu, na zakka, na sadaka, da ma dukkan ayyukan alkhairi suna yin su, amma kuma suna cike da tsoro an karɓa ko ba a karɓa ba. Suna cike da tsoro abin da suka yi za su samu ladansa ko ba za su samu ladansa ba. Sun dace da abin da Allah yake nema a wajensu ko ba su dace ba. Sun dace da yardar Allah ko ba su dace da yardar Allah ba. Wanda yana nuna bayan ikhlasi da suka yi da kyautata aikinsu, ba su da jiji da kai akan abin da suke aikatawa, ba sa ɗaukan cewa abin da suka aikata ya ishe su ko ya isa ya samar musu da yardar Allah. Suna jin tsoro an karɓa ko ba a karɓa ba, cikin fargaba suke, duk da kuwa suna da kyakkyawan fata a gurin Allah subhanahu wata'ala cewa ba zai tozarta musu ayyukansu ba. Wanda wannan ita ce ɗabi'ar mumini har kullum, yana yin aiki ne bainar raja'i Bainal khawfi war raja, yana jin tsoro ko an karɓa ko ba a karɓa ba, sannan kuma yana da fatan an karɓa aikinsa. Tsakankanin waɗannan ɗabi'u guda biyu da waɗannan sifofi guda biyu yake bautawa Allah. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Saboda haka cikin tsoro da fargaba da kuma kwaɗayi suke bautar Allah. Wannan saɓanin mumini, saɓanin munafiki, wanda shi zai cika rayuwarsa da laifuffuka amma kuma ya riƙa sa ran cewa shi ko a lahira sai ya kai labari, ko sai a lahira yana da babban rabo, bayan kuma a nan ba kyawawan ayyuka ma yayi ba. Shine abin da Al-Hasan al-Basri yake cewa innal mu'mina jama'a ihsanan wa shafaqa wa innal munafiqa jama'a isa'atan wa amna. To mu'mini ya hada kyautata aikinsa da kuma tsoro, ga aikinsa yana yi mai kyau kuma yana tsoro, ya hada duka biyu. Shi kuma munafiki ya hada munana aikinsa, wato mummunan aiki, wa amnan da kuma amincewa cewa shi ya riga ya tsira, baya fargabar wani abu zai same shi nan gaba. Munafiki ne zai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, da abin da yayi yaga cewa daman can ya cancanta kuma ya cancanta a yi masa haka shi ma. Al-Hasan al-Basri, kamar yadda Al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa, yana cewa laqad adraktu aqwaman kanu min hasanatihim an turadda alaihim ashfaqa minkum ala sayyi'atikum an tu'azzabu alaiha. Na riski wasu mutane, Al-Hasan al-Basri ke cewa na riski wasu mutane, yana nufin sahabbai, saboda ya riski sahabbai da dama. Yake cewa na riski wasu mutane yadda suke kyautata aiki suna jin kuma tsoron kada a ƙi karɓar aikinsu, ya fi yadda kuke munana aiki kuma kuna ganin ba abin da zai same ku. Wato irin yadda suke jin tsoro akan kyawawan ayyukansu kada a ƙi karɓa, sun fi ku jin tsoro akan munanan ayyukanku kada a azabta ku akan su. Wannan ita ce ɗabi'ar mutanen ƙwarai, kamar yadda Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa na riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da 100, kowannensu yana jin tsoron munafici tattare da shi, kowannensu yana jin tsoro kada ya bayyana fa shi munafiki ne. Wato ka duba ka ga duk da yadda suka san tsarkin zuciyarsu, amma wannan bai hana su fargaba ba. Sayyidina Umar yana zuwa gun Huzaifa ibn al-Yaman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sirranta masa sunayen wasu daga cikin munafikai, ya gaya masa su da sunayensu. Sayyidina Umar yana zuwa wajensa ya zauna ya ce, dan Allah ina haɗa ka da Allah, Annabi ya faɗi sunana a cikinsu. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yabansa har ya koma ga Allah, har ya koma ga Allah Annabi yaban Sayyidina Umar yake, bai taɓa kushe masa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi cikin waɗanda za su shahada su ba da ransu saboda Allah, amma wannan bai sa shi ya miƙe ƙafa ba, ya riƙa jin cewa ai shi shikenan ba ya da wata matsala a gaba. Annabi ya ambaci sunan shi ya ce a yi masa albishir da aljanna, ya ce bashirhu bil janna. Sannan ya faɗe shi cikin mutane 10 da aka yi wasu albishir da aljanna. Amma duk wannan bai sa shi ya saki jiki ba, ya shantake ko ya riƙa cika baki su ne wasu a wurin Allah. Wanda duk kaga yana wannan, to wannan bai san Allah ba, kuma bai cancanci a lissafa shi cikin bayan Allah ba. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqawmul khasirun. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sanya wannan sifa cikin sifofinsu, suka kuma tabbata cewa haka suka sifantu da shi da wannan da waɗannan sifofi. Alladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un.
Allah ce ulaika yusari'una fil khairati hum laha wa hum laha sabiqun. Ulaika waɗannan yusari'una fil khairati sune suke gaggawa a wajen aikin alkhairi. Yusari'una fil khairati suke gaggawa a cikin ayyuka na alkhairi. Malamai suka ce ka duba ka ga yadda Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da musara'a, gaggawa, kuma ya ce fil khairati, ba ma ilal khairati ba, a fil khairati, wato ta ko ina alheri ne ya baibaye su, a cikin alkhairi suke ta kai kawo, gaba da bayansu, hauni da dama da hauninsu duk alkhairi ne. Saboda haka aka yi amfani da fi az-zarfiyya, wato gaba ɗaya a cikin alkhairi suke. Ce ulaika yusari'una fil khairati, don haka duk inda suka nufa, duk inda kaga sun sa gaba, to alkhairi suka nufa. Ba wani inda suke gaggawar zuwa su isa sai inda alkhairi yake. Saboda haka a ko ina ka gansu cikin aikin alkhairi suke, suna neman kuma yardar Allah. Wa hum laha sabiquna, ga wannan aikin alkhairin suke rigegeniya. Kowa yana so ya ga ya riga dan uwansa, kowa yana so ya ga yayi abin da dan uwansa bai iya yin irinsa ba. A nan malamai sun fassara laha sabiquna wa hum laha sabiquna da ma'ana guda biyu. Wa hum laha sabiquna, laha ɗin nan ko dai ta zama ma'ana ila, yani ilaiha, ila alkhairati sabiquna, wato suna rigegeniya zuwa ga aikin alkhairi. Ko kuma ta zama laha ɗin nan ya zama min ajliha, a saboda wannan ayyukan alkhairin da suke yi, sabiquna, to sun yi gaba, sun tsere sa'a, ba a cin musu ba, sun wuce wasu, sun yi wa wasu fintin kau. Laha ay min ajli al'amal musara'atu fil khairati ko al'amal al-khaira, al'amal at-ta'at. Saboda haka ko dai suna gaggawa, suna rigegeniya, kowa yana so ya ga ya wuce dan uwansa a cikin aikin alkhairi, ko kuma saboda wannan aikin alkhairin da suke yi, sabiquna, sun wuce kowa wanda ba su iya kamo su ba. To duka kowace fuska yabo ce, kowace fuska cikin fuskokin nan guda biyu na fassarar ayar yabo ne Allah yake musu. Ulaika yusari'una fil khairati, suna gaggawa a cikin aikin alkhairi, wa hum laha sabiquna, sannan suna rigegeniya zuwa ga aikin alkhairi. Wanda an san wannan ita ce ɗabi'ar mu'minan farko, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gabanin su annabawa, nahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaggawa a cikin aikin alkhairi. Hakanan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka sifantu da wannan sifa ta gaggawa wajen aikin alkhairi, babu jinkiri, babu jan kafa, babu nokewa. Jira suke su ji an yi kira zuwa ga wani aikin alkhairi, kowa ya fito ya ce ana laha, ana laha. Kowa so yake a ce shi za a sa yi wannan aikin. Hadisin nan mashhuri da kowa ya san shi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da kowa ya kawo gudunmawa za a fita yaƙi. Sayyidina Umar ya ce a wannan karan sai ya wuce Sayyidina Abubakar, ya kawo abin da Sayyidina Abubakar bai kawo kamar sa ba. Ya tafi da sauri ya je ya raba dukiyarsa duka abin da yake da shi a asusu, ya raba gida biyu, ya ebo rabin gaba ɗaya ya kawo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu kamar wannan, wato rabi na kawo. Ana haka sai ga Sayyidina Abubakar shi ma ya zo da nashi niki niki. Nabi ya tambaye shi to me ka bar wa iyalanka? Ya ce Allah da manzansa. Sayyidina Umar ya ce lalle wannan dattijo ba za a wuce ka ba. To haka suke wato gasa amma a cikin aikin alkhairi, suke musabaka a cikin aikin alkhairi, wa hum laha sabiqun.
Suke musabaka a cikin aikin alkhairi. Kowa ya ga ɗan uwansa ya wani abu na alkhairi, zai so ya yi kamar nashi ko ya wuce shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yake cikin Sahih Muslim, lokacin da wasu suka zo daga Yaman suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci tare da sahabbai, ya gansu duk kayan jikinsu a mammace, duk sun mutu saboda talauci da rashi, ga alamar matsuwa tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kwadaitarwa akan ciyarwa, yayi wa'azi akan ciyarwa, akan taimakawa ƴan uwa, akan sadaka. Wani daga cikin sahabbai ya je ya ɗauko surra, wato jakar kuɗin sa, ya kawo ya aje gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran na gani, kowa sai ya tashi ya je, kowa mai mudu ɗaya, mai mudu biyu, mai kowa ya riƙa kawo abin da yake da shi a gida. Nan da nan aka tara masa kayan abinci da kuɗi. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar sa shahararriya: man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Wanda duk ya sunnanta kyakkyawar sunna a musulunci, yana da ladan wannan sunnar da ya sunnanta, kuma yana da ladan wanda duk ya aiki da wannan sunnar har zuwa ranar alkiyama, ba tare da an tauye ladan su da komai ba. Wanda wannan ita ce, in ka duba sababul hadis din, ka duba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga Annabi yana bayanin cewa dukkan wani wanda yayi wani aikin alkhairi wasu suka gani suka kwaikwaye shi akan wannan alkhairin, to yana da lada na aikin da yayi da kuma ladan waɗanda duk suka kwaikwaye shi akan aikinsa. Shine ma'anar sunnatul hasana. Ba wai ya kirkiro wani abu sabo addini ba, kamar da wasu ke ƙoƙarin su ɗau hadisin su maka shi inda ba nan yake ba. Ce in ka sunnanta wa sunnatan hasana, su ce ma'anarsa in ka sunnanta bid'atan hasana. Sunnatan hasana sai su mai da ita bid'atan hasana. Nabi cewa man sanna fil islam sunnatan hasana, ba bid'atan hasana ba. Kuma idan aka dubi cewa me wannan mutum yayi, Annabi yayi masa wannan kirari, yayi masa wannan yabo, ai sadaka ce. Sadaka kuma dama ai akwai ta a musulunci, ba sabon abu ya kirkiro ba. Abin da yayi a rugurin shi ya riga yi, sannan wasu suka kwaikwaye shi. Shine abin da ake nufi. Duk wanda ya kawo wani aikin alkhairi, dama musulunci yayi kira zuwa ga wannan aikin, ya kwadaita ai wannan aikin, amma mutane sun shantake ba sa yi, ko sun manta, ko sun yi sanyi. Da ya zo ya raya wannan sunnar, ya zo ya yi wannan aikin, mutane kuma na gani sai suka ga, a to ai aikin alkhairi ne, mu ma bara mu yi namu. Sai wanda ya zo ya nashi, wanda ya zo nashi. To wanda ya fara yi ɗin nan aka gani aka kwaikwaya, to shine Annabi ya ce yana da ladansa, yana da kuma ladan wanda ya kwaikwaye shi. Amma ba Annabi yana kira ba ne cewa kowa ya kawo bid'a ya cusa a musulunci ya ce ga bid'arsa hasana. In haka sai a kori sunnar annabin kuma. A to waye zai zauna haka kawai? Tunda dai kowa ya ka bid'a yana da ladan bid'arsa da kuma ladan wanda ya koyi da bid'arsa, zaka zauna haka ne kai baka taka bid'a ba? A wallahi kowa sai ka bid'arsa. To yaushe za a yi ta annabin kuma? Eh, tun daga taka in an yi kana da lada, ba ma za ka kira mutane zuwa ga bid'a sunnar annabin ba. Takan za ka yi ta cewa a zo a yi. Tunda takan nan in kai duk wanda yana da lada. To matsalar bid'a, wato duk sanda kai wa maganar annabi mummunar fassara, to lawazim ɗinta sai sun ta buɗe, ba za su iyaka ba. Dan kamar kwaɗaitarwa ce kake, annabi ya ce a riƙa shigo da bid'o'i masu kyau. Kamar haka kake so ka ce, in ka ce wani hadisi yana nuna cewa a zo da bid'a hasana, kamar kana cewa annabi yana kwadaitarwa cewa a zo da bid'a mai kyau, a kawo bid'o'i masu kyau, a kawo bid'o'i masu kyau. Shikenan kowa sai ka bid'a sai kuma in ya ce mai kyau ce, baka isa ka ce masa ba mai kyau bace. Kai awa kai ta kawai ba taka ya ce mai kyau ce. Dan kada ka bid'ar kai ka ce mai kyau ce, wani makocin ka shi ma ya ka tashi ce mai kyau ce, ka ce tashi ba ta da kyau. Ka isa? In ka ce tashi ba ta da kyau, kai taka waye bai ta? Allah ne ya saukar da Alƙur'ani ya ce taka bid'ar kyakkyawa ce. Kai ka ce taka mai kyau ce, mutanen ka suka yarda da haka, ni ma ka bari mutane nan su yarda. Saboda haka sunnatan hasana ana nufin aikin alkhairi mai kyau da musulunci ya zo da shi. Ashahid a nan shine yadda mutane suka ga wannan aikin nashi, nan da nan su ma sai suka shiga bibiyar wato kwaikwayonsa, suna yin wannan aiki na alkhairi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa hum laha sabiqun, wato To suna gaggawa anan. To anan ake son a ga kazar-kazar ɗin mutum a wajen aikin alkhairi, a ga kazar-kazar ɗinsa, ya riƙa gasa da ɗan uwansa a cikin aikin alkhairi, cikin a'malin bir. Duk sanda ka ji labarin wani ɗan uwanka yayi wani abin alkhairi, yayi abin kirki, to ka so kai ma gobe kai wanda ya fi nashi. Anan babu matsala, ba hasada ba, wannan ba sunan shi hasada ba, sunan shi gibta. Kaga wani yayi aikin alkhairi, ka so kai wanda ya fi nashi dan ka samu kusanci fiye da shi a gurin Allah. Shi ma in ya ji haushi gobe ya wanda ya fi naka. To kaga in aka ce haka al'umma za ta yi, za ta rayu suna gasa a cikin aikin alkhairi, al'ummar alheri ne zai da baibaye ta ko'ina, zai baibaye ta ko'ina, zai zama alheri ya yi ko'ina. Amma wannan ba wai yana nufin ka yi dan riya ba, ka yi tsakaninka da Allah. Mun karanta a baya, wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Kana yi ne tsakaninka da Allah, ba kana yi ne dan a ce kafo wani ba, ba kana yi dan a kushe na wani ba kai a yabi naka. A'a, kana so ne ka yi wani abin da Allah subhanahu wataala zai baka lada mai yawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu hasada sai cikin mutane guda biyu, sai ga mutane guda biyu. Hasada ana ita ce gibda, kai fatan ka samu abin da wane ya samu ko kai abin da wane ya yi. Annabi ya ce mutane biyu su ya kamata ka yi wa wannan. Mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi alqur'ani, yana karanta alqur'ani dare da rana, yana karantar da shi, yana wa'azi, yana aiki da shi, to kai fatan kai ma ka samu alqur'ani kamar haka, kai irin abin da yake yi. Da wanda Allah ya bashi dukiya, ya ɗora shi akan dukiyarsa, ma'ana ya fi ƙarfin dukiyarsa, ba dukiyarsa tafi ƙarfinsa ba. Akwai wanda yake fin ƙarfin dukiyarsa, akwai kuma wanda dukiyarsa take fin ƙarfinsa. Mutumin da yake fin ƙarfin dukiyarsa shine fasallatahu ala halakatihi, ya ɗora shi akan dukiyarsa, saboda haka yakan sanya dukiyarsa inda ya dace, ba inda zuciyarsa take riya masa ba, ko inda yake daidai da son zuciyarsa. To mutumin da kaga Allah ya bashi dukiya kuma ya ɗora shi akan dukiyarsa, yana sanya dukiyarsa a inda ya dace, yana ayyukan alkhairi da dukiyarsa, yana neman aljanna da dukiyarsa, to babu laifi kai kwaɗayin kai ma Allah ya baka dukiya dan kai irin aikinsa. To wannan duka yana daga cikin babin musara'a ko sibaq fi a'malil khairi, gasa a cikin ayyuka na alkhairi. Fahum laha sabiqun, in muka ɗauke shi da ma'ana ta biyu, wato a dalilin waɗannan ayyuka da suke yi na alkhairi, ko musara'atuhum fil khairat, gaggawar da suke yi cikin na alkhairi, sabiquna, sun yi fintinkau, sun je inda wasu ba su kai ba, sun kai inda wasu ba su kai ba. Daman kuma a cikin tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala akwai wasabiquna sabiqun, akwai waɗanda sun riga sun yi fintankau, sun yi gaba, wanda waɗannan ulaika humul muqarrabun, su ne ‘yan gaban goshi, su ne ‘yan fada a fadar Ubangiji subhanahu wataala. To wannan fassara ta biyu kenan, sabiquna laha ay min ajliha, wa sabiquna laha ay min ajliha ila aljanna, su suke rigegeniya zuwa ga aljanna a dalilin wannan ayyuka da suka yi na kirki. To shine wasu malamai suke cewa, Sa'idi a cikin tafsirinsa yana cewa ai fi maidan at-tasaru'i fi af'al alkhairi, a fagen gaggawa cikin ayyukan alkhairi, hammuhum ma yuqarribuhum ila Allah, ba abin da ya dame su sai abin da zai kusanta su da Allah. Wa iradatuhum masrufatun fi ma yunajji min azabihi, sannan iradarsu, niyyarsu gaba ɗaya sun karkatar da ita zuwa ga abin da zai kuɓutar da su daga azabar Allah. Fa kullu khairin sami'u bihi aw sanahat lahum al-fursatu ilay intahazuhu wa badaru. Duk wani alkhairin da suka ji labari ko kuma suka samu dama a kansa, to sukan yi gaggawa su yi amfani da wannan damar, su yi gaggawa zuwa ga wannan alkhairi. Qad nazaru ila awliya'illahi wa awliya'illah wa asfiyaihi amamahum wa yumnatan wa yusratan yusari'una fi kulli khair. Sun kula, sun dubi masoya Allah, zababbun Allah a gabansu, damansu da haunansu, suna gaggawa cikin aikin alkhairi. Wa yunafisuna fi zulfa inda rabbihim, Suna gasa wajen samun kusanci ga ubangijinsu, fanafasuhum, su ma suka yi gasa da su. Malamai suna cewa wannan ayar tana nuna yabo ga waɗanda suke gaggawa cikin bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana nuna cewa al-mubadaratu ila al-a'mal as-salihah, duk wani abin aikin ƙwarai ya zama kai kana cikin na farko farko, na farko farko a cikin wannan aikin alkhairi, kamar sallah a farkon lokacinta da sauran ayyukan ibadu, to wannan yana daga cikin abu wanda yake mafi falala. To sari'u ila magfiratin min rabbikum, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi musabaqa wajen neman gafarar Ubangijinku. Saboda haka duk mutumin da zai yi gaggawa a cikin aikin alkhairi, me yasa aka ce sahun gaba ya fi wanda yake na baya lada? Saboda wanda ya zo da wurwuri, babu shakka yana nuna gaggawarsa da ainihin kwaɗayinsa ya zama a gaba a gaba wajen aikin alkhairi. Ko a juma'a, wanda suka fara zuwa a sa'a ta farko sun fi wanda suka zo a sa'a ta biyu, wanda suka zo a sa'a ta biyu sun fi wanda suka zo a sa'a ta uku. Haka har lokacin da liman zai hau mimbari ya fara huɗuba, mala'iku su rufe takardar da suke list ɗin waɗanda suka zo da irin ladan da ya kamata a ba su. To kaga ashe gaggawa tana da wani falala fiye da wanda zai zo daga baya. Me yasa ko a sahabbai waɗanda suke as-sabiquna al-awwalu, ai kaga sun fi waɗanda suka zo daga baya. La yastawi minkum man anfaqa min ba'di al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan inda Allah min alladhina anfaqu min qablu, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Duk da cewa gaba ɗaya Allah ya musu alkawarin aljanna, amma waɗanda suka fara rungumar musulunci tun gabanin Fathu Makka suka ciyar da dukiyarsu suna gaba da waɗanda suka karɓi musulunci bayan Fathu Makka suka yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Idan muka kula, waɗannan sifofi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata bayan ya faɗi cewa a bar kafirai, fazarhum fi ghamratihim hatta hin, a bar kafirai a cikin ɗimuwarsu har zuwa wani lokaci. Allah bai fayyace ɗimuwar ba, da me da me da me da me da me na ɗimuwa suke ciki. Abubuwa da yawa suna ƙarƙashin wannan kalma ta ɗimuwa. Ɗimuwa ga barin bautar Allah subhanahu wata'ala, ɗimuwa ga barin gaskata ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ɗimuwa wajen yin shirka da Allah subhanahu wata'ala, ɗimuwa wajen rowa da rashin taimakawa mabukata da ciyar da dukiyarsu ko kashe dukiyarsu wajen neman jin daɗin duniya da ƙaryata ranar alkiyama. Duk wanda yana ƙarƙashin ɗimuwar da Allah ya ce a ƙyale su cikin ɗimuwa. Amma su mutanen kirki sai Allah su kuma ya yabe su da waɗannan jumloli: innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun, wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusari'una fil khairat. Su sai aka yi bayanin sifofinsu dalla dalla, aka yi bayanin cewa su ne waɗanda suke jin tsoron azabar ubangijinsu, su ne waɗanda suke imani da ayoyin ubangijinsu, su ne wanda ba sa shirka, wato suke ikhlasi a cikin ayyukansu, su ne suke ba da abin da suka bayar na ayyukan ibada na dukiyarsu, zuciyarsu tana cike da tsoro, zukatansu suna cike da raurawa, suna cike da tsoro cewa za su koma ga Ubangiji, sannan suke gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi. Wannan su ne suke muƙabalar waɗancan da suke cikin ɗimuwa. Waɗancan suna cikin ɗimuwa, ba a ma tsaya aka yi maka tantance ɗimuwar da suke ciki ba, saboda abubuwa ne da ba su da daɗin faɗa, su kafirci ne, su ƙaryata Allah, su waye su waye, sai aka dunkule su kawai, ba a tsaya aka yi musu filla-filla ba. Muƙabilinsu kuma ta ɗaya ɓangaren ga muminai, amma ga sifofinsu na ɗaya, na biyu, na uku. Saboda daɗin sifofinsu su sai aka bayyana, amma waɗancan duk sai aka dunkule su, aka sa su a cikin yanayi na ɗimuwa, aka kira su fi gamratihim. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Ka karanta ko?
Ana karanta.
Wala nukallifu nafsan illa wus'aha waladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamun. Allah yake cewa wala nukallifu nafsan illa wus'aha.
Ba ma kallafa ma wani rai sai abin da zai iya, wato ba ma kallafa ma wani mutum sai abin da zai iya. Waladaina kitabun yantiqu bil haqq, a wurin mu akwai wani littafi da yake furici da gaskiya, wato yake furta gaskiya. Wahum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su komai ba. Bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci ayyukan mutane mu'minai masu ikhlasi, ya faɗi kuma hukuncin kowaɗanne, ya faɗanci waɗancan da suke cikin ɗimuwa da kuma waɗannan da suke cikin ayyuka na alkhairi, suke kuma jiran kyakkyawan lada daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la nukallifu nafsan illa wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma matsawa wani rai mu ɗora masa sai abin da zai iya. Wannan dan a nuna maka cewa abin da duk Allah yake buƙata daga mumini, yake neman mumini ya aikata, abu ne da zai iya, abu ne da ba zai bai fi ƙarfinsa ba. Ibada duk da Allah ya shar'anta mana ibada ce da take daidai da ikonmu. Duk wani aiki da Allah ya shar'anta mana aiki ne wanda za mu iya yin sa. Ba mu kallafa musu komai ba, da kafiri da mumini mun ɗora musu abin da za su iya ne. Saboda haka wanda zai saba wa Allah ba shi da bakin da zai ce ba zan iya yi wa Allah biyayya ba, ba shi da bakin da zai ce ni ba zan iya sallah biyar ba, ba zan iya yin azumi ba, in azumi ya sauraka ni ba zan yi ba, ba zan yi kaza ba, ina da dukiya ni ba zan fidda zakka ba. Ba shi da bakin da zai faɗi haka, domin Ubangiji ya ba shi wannan damar, ya ba shi wannan istita'a, wannan damar wanda da ita zai yi aikin. Saboda haka in ya ƙi yi, to wanda ya ƙi ne da raɗin kansa, ya zaɓi ya saɓa wa Allah ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ne da damar ya azabta shi akan wannan. La nukallifu illa nafs la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan Allah subhanahu wataala ya kawo wannan magana a nan saboda ya nuna maka cewa duk abubuwan da ya sanya muminai su yi ɗin can, duk abubuwan da Allah ya ambata a baya ce muminai suna yi, Allah bai ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu ba, suna yin abin da za su iya ne. Kuma sannan yana nuna maka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kallafa musu abin da za su iya yi, kuma sannan ya tsare musu abin da suka aikata na ayyukan alkhairi. Shine ma'anar waladaina kitabun yantiqu bil haqq. A wurin mu akwai wani littafin da yake furuci da gaskiya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai kallafa wa wani rai abin da yafi ƙarfin sa ba. Sannan kuma duk wani wanda ya aikin ƙwarai, Allah ba zai tozarta masa aikinsa ba, domin kuwa akwai waɗanda suke rubuta dukkan ayyukan bayi da suka yi, komai yawansu. Akwai masu rubutawa duk ƙanƙantarsu, duk girman abinsu, duk girman abin da ka yi. Littafi ne la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Duk abin da mutum zai yi, Ubangiji subhanahu wataala ya umarci waɗanda za su rubuta wannan ayyuka. Saboda haka duk yawan aikin ka kakkazaci cewa akwai wani aikin da za ka yi da zai ɓuya ko ya ɓace ba a san da shi ba. A bisa ɗabi'ar ku ‘yan adam, idan abu ya yi yawa sai a ce to a riƙa rubutawa bana. In abu ya zama ba zai iya riƙe lissafin haka da ka ba, sai a ce kawai ka riƙa rubutawa, duk sanda kai ka rubuta, duk wannan yana baka tabbacin cewa to abin zai zama yana nan bai bace ba. Duk sanda ake ce ai ana rubuta, ko ce abin nan da na saka yaya kana ina ma rubuta, ina rubuta, to sai ka ji nutsuwa cewa eh to ba za a samu matsala ba, saboda yana bari a rubuce. Allah ba ya da buƙatar sai ya rubuta. La yadullu rabbi wala yansa wa kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa. Amma dan ka samu nutsuwa, sai tunda kai ɗabi'ar ka sai ka rubuta kake samun nutsuwa in abu yayi yawa, Allah ce a rubuta masa. Saboda ka kakkaji cewa kana ta aiki da yawa, kana ta aiki, jiya kayi kaza, yau kayi kaza, yau kayi tasbih. Shi ne lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya ga wasu suna ta ƙidaya tasbihin su, 1, 2, 3, 4, ya ce da su ku kwantar da hankalinku, ko nawa kuka yi ba za a rage muku komai ba, Ku ƙirga laifuffukan. In kana ƙirga laifukan ka nan ne zaka tsorata. Ka laifi na fa yanzu ya kai kaza, ya kai kaza fa, kai ina fa tara wa kaina. Amma hasanat ɗinka ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai ɓace a ciki. Ka ji da laifukanka tukunna. Shi yasa aikin hasanat ka yi shi ba iyaka. Kada ka ce sai ka ƙididdige kaza, saboda haka kana gudun kakka wuce ne ko kuma yi ta yi iya bakin ƙoƙarinka har ka gaji. Tasbihi, zikiri, hailala, in ka yi ta yi har ka gaji. Amma wasu saboda riya cikin jama'a ba su ma san me suke ba, amma yana jan carbi kwal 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 cikin jama'a saboda a san tasbihi yake. Shi kansa bai san nawa yayi ba, to bai amfani riƙe carbin. In tasbihi ne kai ta yi mana, ba sai ka riƙe ba, kakka ɗauka akwai wannan da zai tafi a banza in dai ka yi shi don Allah. Akwai bayan Allah in ana zaune da su, in dai ba wata magana ake yi mai kyau ba ko ta alheri, to tasbihi ne kawai a bakin subhanallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah, ba tare da wani ya riƙe wani carbi yana wani kwal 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 ba. Amma wani sai kaga shi wai in bai riƙe carbin nan ba, ko ba a ɗaukar shi mutumin kirki ne, ko yana ganin za a ɗauke shi mutumin banza ne ko menene, sai ya riƙe carbin. Ba cewa ka haramun ka riƙe carbi ba, amma kada ka zo kana nuna shi cikin jama'a wai kai kana jan carbi. Ba shi lokacin da ka buƙaci sai ka ja carbin, ka ja carbinka, ba a hana ka ba. Amma ɗaukan shi kana yawo da shi ko ka sa a wuya ko ka yi carbin da ya fi na kowa girma, ka yi shi kula-kula maka maka kana yawo da shi, kai wato duk tasbihin ka ya fi na kowa lada kenan ko me. To wanda duk alama ce ta cewa ba Allah aka nufa ba. Wanda ya nufa da Allah ɓoye aikinsa ma yake, baya son a sani. Allah ce waladaina kitabun yantiqu bil haqqi, a wurinmu akwai wani littafi wanda yake firici da gaskiya, shine littafin da mala'iku ne suke rubuta shi, suke rubuta dukkanin ayyukan bayi. Kuma littafi ne wanda gaskiya ce a cikinsa, babu wani abu a cikinsa wanda ba tabbatacce ba, ba gaskiya ba, ba ya faru ba. Duk abin da yake cikin littafin to ya faru, na alkhairi ne ko na sharri ne. A bisa wannan abin da wannan littafi ya kunsa, a bisa shi ne Allah subhanahu wataala zai yi wa bayansa sakayya, zai musu hisabi. Allah subhanahu wataala to kullu wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Kowa haka Allah zai sanya masa littafin aikinsa a wuyansa. Ce gashi nan karanta littafin ka, kai kadai ma ka isa kai wa kanka hisabi. In ka karanta duk abubuwan da kai kadai ma ka san ina zaka kai kanka, aljanna zaka kai kanka ko wuta. Zaka yi wa kanka bayani da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah subhanahu wata'ala yayi haka ne dan ya ƙara bayyana adalcinsa. Allah adalin bawa ne, to amma yana so ya bayyana adalcinsa ga kowa. Bai yi maka alƙalanci da iliminsa ba, da shi abin da ya sani. Ba abin da Allah bai sani ba, alimun bi zati sudur. Amma ba zai maka hukunci da abin da shi ya sani ba, sai ya bayyana maka hujjojin ƙarara gashi. Ko bayan Allah da Allah zai gana da su, shi da su, bayan Allah da ba za a yi musu terere ba, shi da su ya keɓe da bawansa, ce kai ba na yi maka kaza ba, ba na yi maka kaza ba, ba na yi maka kaza ba, yana eh Allah ka yi min, ka yi min, bai kai na yi kaza, na yi kaza, ya ta faɗin laifinsa, ya tabbatar da ya yi. Saboda ka sai ya gama sakankancewa kawai, ana gama wannan tambayoyin cewa za a zo a kudindine shi a tafi da shi jahannama. Sai ji Allah ce to yadda na suturta ka a duniya, nan ma na suturta ka, je ka aljanna. Yadda na yi maka rufin asiri, Kana laifin amma ban fallasa ka ba, ban bankaɗa ka ba, ban bayyana ka ba, na rufa ka. To a nan ma kashi na maka hisabi ni da kai, ba wanda ya san abin da ya faru. To a yau ma na suturta ka kuma na gafarta maka. To wannan littafi ne wanda yake firici da gaskiya, kuma kowane mutum, kowace al'umma, tun daga farkon ɗan adam da aka halitta har zuwa ƙarshen ɗan adam da zai rayu a bayan ƙasa, yana da wannan littafi. Wa tara kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah subhanahu wataala ya ce zaka ga kowace al'umma jasiya a durƙushe gaban Ubangiji subhanahu wataala. Kullu ummatin tud'a ila kitabi, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafin ayyukanta. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'lamun, a yau ne za a saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. Hadha kitabuna, ga littafin mu nan, yantiqu alaikum bil haqq, yana muku firici na gaskiya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, lalle mu mun kasance muna rubuta duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai yi wa kowace al'umma sakayya, kowane ɗan adam sakayya akan aikinsa, wahum la yuzlamun, ba tare da an zalunci kowa ba. Saboda haka Ubangiji bai maka zalunci ba a nan duniya ya ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Bai maka zalunci ba a nan duniya ya ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka. Sannan bai zalunce ka ba ya ƙi rubuta maka kyawawan ayyukanka ko wasu daga cikin kyawawan ayyukanka, bai maka wannan zaluncin ba. Sannan da aka je hisabi bai zalunce ka ba, aka yi maka cushe, aka ƙara wani abin da baka yi ba, ko wani kyakkyawan aikinka aka zare shi don ka samu lada, duk ba a yi maka wannan ba. Ba ta inda Ubangiji zai zalunce ka. Allah la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha. Saboda ka Ubangiji baya zalunci ko mun kankantarsa, sai ma dai kai aiki ɗaya ya ninninka maka shi. Ka je ka ga aikin da baka tsammanin aiki ne babba a gurin Allah, Ubangiji ya lullunka maka shi. Wasu daga cikin malamai suka ce alkitabu a nan ana nufin littafin ayyukan bayi, wanda wannan shine da dama daga cikin malamai suka fassara, Ibn Jarir al-Tabari, Ibn Atiyya, Ibn Kathir, al-Allamah ash-Shinqiti rahimahullah. Wasu suka ce hadha kitab waladaina kitabun yantiqu bil haqq, tace ana nufin Lawhul Mahfuz. Lawhul Mahfuz wanda a cikin sa ne Allah subhanahu wataala ya rubuta dukkanin abubuwan da za su faru a duniya, a rayuwa na kowa da kowa, Ubangiji ya riga ya taskake shi a nan. Wasu suka ce shi ake nufi da waladaina kitabun yantiqu bil haqq. Yantiqu bil haqq yana magana da gaskiya. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da yana magana ko yana firici da gaskiya shine duk abin da yake cikinsa in ka karanta shi zaka ga ya dace da abin da ya faru. Babu wani abu da ya kunsa wanda ya saba wa abin da ya faru, shine yantiqu bil haqq. Wato inda mutum zai karanta shi zai ga kamar karatun shi karan kansa zai karanta kansa da gaskiya. Ibn Ashur yake cewa ba abin da zai hana ka ce yantiqu bil haqq, shi littafin kansa ya firci, me zai hana? Haruffan kansu da aka rubuta na wane ranar Juma'a da ƙarfe 5 ya zo tafsiri Gwallaga, ya zauna gaba, ya zauna a dama, ya zauna a hagu, ya saurara, ya yi gyangyaɗi. Duk abin da yake ciki ɗin nan kawai kana zaune ka je yana ta faɗa kansa, yana karanta kansa da kansa. Ya ce babu abin da ba zai yiwu ba, ƙudratullahi la tuhad, ba a yi wa ƙudurar Allah iyaka. Sam'ani yana cewa wannan aya tana daga cikin abin da wasu malamai suka kafa hujja da ita akan cewa Wanda duk ya rubuta wa mutum rubutu ya aika masa, to kamar yayi magana da shi ne baki da baki. Abin da yasa suke kawo wannan anan, da misali zaka yi faɗa da wani kace wallahi ba zan ƙara maka magana ba, wallahi ba zan ƙara maka magana ba. Sai kuma ka damu kana son ka ga masa wani abu, gashi ka rantsuwa ko ba ka son ka fara, sai ka ce ah to bari rubuta masa, bari rubuta masa, ai sai ka dan rubuta sai ka fara kai masa. Sai ka zo kuma kana fatawa, to ni na ce ba zan yi masa amma na rubuta masa. To shin wannan rubutun daidai yake da nayi magana da shi? Kwarai kuwa. Haza kitabuna yantiqu. Kace saboda haka ka karya rantsuwarka sai ka yi kafara. Kuma in banda ka san zaka buƙace shi, me ne rantsuwa ba kai magana da shi saboda Allah. Ko ɓata maka yi wata rana zaka so ka gaya masa bakan magana kai ma. To in ka ce ba za ka yi masa magana ba, ka rufe bakin kanka da kanka. To shine suke kafa hujja da wannan waladaina kitabun yantiqu bil haqq. Sannan Allah ya ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha. Bal ba haka bane, bari wannan qulubuhum fi ghamratin min hadha, zukatansu suna cikin gafala game da wannan, suna cikin rafkanwa game da wannan, wato game da wannan littafi. Walahum a'malun min duni zalika, suna da wasu ayyukan ma ba waɗannan ba, hum laha amiluna, su masu aikata su ne. Wato an koma maganar kafirai na farko da Allah ya magana su a baya, ayahsabuna annama nubidduhum bihi min malin wa banin nusari' lahum fil khairati bal la yash'urun. Allah a baya ya maganar waɗanda yake ba su dukiya yana ƙara musu ‘ya'ya da dukiya, suna zaton cewa yana gaggauto musu alkhairi ne ko yana gaggauto musu sakamakon alkhairi ne. Allah ce a'a, ba sa ganewa ne. Shine aka sake dawo magana akan su aka ce bal bari ba haka bane, qulubuhum fi ghamratin min hadha, zukatan mushrikan nan, zukatan arnan nan suna cikin rabkanwa min hadha, daga wannan littafin, ko dai ya zama min hadha daga shi wannan littafin da Allah ya ce yana nan zai yi firici da gaskiya, waladaina kitabun yantiqu bil haqq, su hankalinsu bai zo kan wannan ba har yanzu. Ko kuma min hadha, ay min hadha alquran, wannan alquran da ake karanta musu, qulubuhum fi ghabratin minha, zukatansu suna cikin dimuwa, suna cikin gafala, ba sa sauraron alqur'ani, ko ma an karanta musu ba sa tsaya su fahimce shi, ba sa tintini a kansa. Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa ma'anar ayar mal amru kama yahsibu ha'ula'i al-mushrikuna, al'amarin ba kamar yadda waɗannan mushrikan suke tsammani bane, min anna ibdadana bima numidduhum bihi min malin wa banin, na cewa abinda muke ƙara musu, muke kuma ƙara musu na 'ya'ya da dukiya, bi khairin nasuquhu bidhalika ilaihim, muna koro musu ko muna gargado musu alkhairi ne, waridan minna anhum, ko wanne yana nuna mun yarda da su ne, lakin qulubahum fi aman an hadha alquran, zukatansu ne suke wato makance, ba sa kallon wannan alqur'ani, ba sa ganin sa. Haka nan al-Alusi shi ma a tafsirin Ruhul Ma'ani yake cewa bal qulubul kafarati, zukatan kafirai, fi ghaflatin wa jahalatan min alladhi bayyana fi alqur'ani min anna ladayhi ta'ala kitaban yantiqu bil haqq. Wato tafsiri na biyu cewa kafirai ɗin nan a gafale suke, a rabkane suke, wasu tsaya sun lura da abin nan da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa a wurinmu akwai wani littafi wanda yake firici da gaskiya, wa yadhharu lahum wa yuzhiru lahum a'malahum as-sayyi'ah ala ru'us al-ashhad fayujzauna biha, littafin da zai bayyana, zai bankaɗa munanan ayyukansu a cikin taron dandazon al'umma a ranar gobe kiyama, kuma a yi musu sakayya da ita. Allah ce walahum a'malun min duni zalika hum laha amilun, kafirai suna da wasu miyagun ayyuka kuma min duni zalika, banda waɗancan ayyukan. Allah subhanahu wataala ya ambaci ayyukan mu'minai, ya ambaci ayyuka kyawawa na mu'minai, tsoron azabar Allah, imani da ayoyin Allah, Wato rashin shirka da Allah da kuma bayar da abin da suka mallaka na dukiyarsu ko kuma ayyukan ƙwarai da suke yi don Allah. Waɗannan ayyuka duk mu'minai suna da su, to su kuma waɗannan suna da wasu ayyuka daban. Walahum a'malun min duni zalika, min duni zalika wato banda na waɗancan mu'minai da suke kyawawa, su suna da munanan ayyukansu. Hum laha amilun, wanda su suke aikatawa, da wannan suka cancanci azabar mu. Alwahidi yake cewa hum laha amilun ijma'ul mufassirin wa ashabul ma'ani ala anna hadha ikhbarun amma sayamaluhu min a'malihim al-khabitha allati kutibat alaihim la budda lahum an ya'maluha. Wasu daga cikin malamai suka ce walahum a'malun min duni zalika, suna da wasu ayyuka banda waɗannan da aka ambata a cikin Alqur'ani, banda laifuffukan su ɗin nan da kuka ji ana ambata, suna da wasu laifuffukan kuma daban waɗanda za su yi su nan gaba, kuma za a kama su da wannan laifuffukan. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana faɗar ayyukan da suka yi, kuma yana faɗar wasu ayyukan da kafiran za su zo su yi nan gaba, wanda a yanzu lokacin da Alƙur'ani yake sauka ma ba su yi su ba. Saboda haka Ubangiji ya faɗi laifinsu, kuma ya faɗi laifin na gaba da su waɗanda za su zo nan gaba su yi wasu laifuffukan da na farko ma ba su yi ba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala zai musu sakayya akan wannan. Malamai sun yi fassara daban-daban a game da wannan gaba, walahum a'malun min duni zalika, ma ina ganin saboda lokaci za mu takaita a nan insha Allah. Gobe za mu karasa wannan gabar, sannan kuma ayoyi na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na tuntuɓan harshe da kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.